Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, ƙaddarata. Kashi na 86 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Daidai ƙofar gidan Hajiya Fatima, Abu Turab ya yi fakin, ya juya yana kallon ta ya ce, "Mun gode sosai mama, Allah ya saka da alkhairi." Ta ce, "You are welcome son, ga hoton ka ajiye a wajenka, sai kuma mu ga abin da Allah zai yi." Ya amsa ya ce insha Allah. Daga haka ta sauka ta shiga cikin gidanta, shi kuma ya juya zuwa ƙofar gidansa. Mai gadi ya buɗe masa gate ya shiga ciki ya yi fakin, ya sauka ya buɗe back seat yana kallon Jidda ya ce, "Jidda." Ɗago ta ya yi ta buɗe ido da sauri, sako da ita ya yi daga motar, ya kulle suka wuce ciki. Da ƙyar Jidda ta iya jira aka yi isha, sannan ta kwanta ko wanka ba ta yi ba. Wani Abu Turab ya a ƙofar gidan Umma misalin ƙarfe 12 rana. Ana buɗe gate ɗin gidan ya shiga ya fakin, har sannan bai nuna ma Jidda hoton mahaifiyarta da kakarta ba, saboda bai son duk wani abu da zai sa ta kuka. Barin yadda ya ga duk ba ta da wani kuzari, don ko ɗan aikin da take yi ma yau ba ta yi ba. Shi ma kuma bai tashe ta ta yi ba. Breakfast ɗin ma shi ya tafasa ruwan shayi, dama da akwai bread. Sai ƙarfe 11 ya tashe ta ya sa ta shirya suka taho gidan Umma don yana son kai ma Umma hoton. Tana biye da shi suka shigo falon da sallama. Umma da ke zaune da Ahmad ta amsa sallamar tana kallon su. Har ranta ta ji daɗin fresh ɗin da ta ga Jidda ta yi. Jidda dai ta sunkuyar da kanta ta ƙarasa falon ta zauna, amma gaba ɗaya ba ta jin daɗi. Kuma bata ji daɗin yanayin abincin da ke shigowa falon ba, don a buɗe kicin ɗin yake ƙanshin yana tahowa. Tun tana daurewa har ta kasa ta miƙe da sauri ta hanyar ɗakin su Maimun. Umma ta bi ta da kallo ta ce, "Lafiya?" Tashi Abu Turab ya yi, amma sai ya ji kunya. Umma sai ya ji kunyar Umma bai bi ta ba. Shi kam Ahmad bin ta yayi da kallo. Umma ta miƙe ta bi bayanta da sauri. Ahmad ya kalli Abu Turab ya ce, "To ka kyauta." Abu Turab na kallon Ahmad ya ce, "Da Naimi?" Ahmad ya ƙi ce masa komai. Hakan ya sa ya nufi ɗakin su Maimun, amma ya kasa shiga ciki, ya tsaya nan bakin ƙofar ɗakin. Dariya kawai yake ba Ahmad ganin yadda duk ya wani damu. Lokaci-lokaci Ahmad ke juyawa ya kalle shi yana tsaye har sannan a bakin ƙofar, gashi ya kasa shiga. Bayan minti 10 zuwa minti 15 Umma ta fito daga ɗakin. Da sauri Abu Turab ya koma baya yana shafa kansa. Umma ta yi masa kallo ɗaya ta ƙarasa cikin falon ta zauna, fuskar ta babu yabo babu fallasa. Ya ɗan saci kallonta sannan ya shiga ɗakin bayan ya buɗe ƙofar a hankali ya rufe. Kwance ya samu Jidda kan gado ta yi bakin ɗinsa. Ya zagaya inda take ya durƙusa da damuwa ya ce, "Kin yi amai ne?" A hankali ta buɗe ido tana kallon sa, ya ɗago ta zaune ya zauna gefenta ya ce, "Amai kika yi?" Ta gyaɗa masa kai. Da mamaki ya ce, "Amma ai baki ci komai ba yau, kawai Lipton kika ci, kika shafa." Ta kwantar da kanta jikin kafaɗarsa cikin sanyin murya ta ce, "Ba na son ƙamshin miyar da ake yi ne, amma lafiya ta ƙalau." Da mamaki ya ce, "Saboda me?" Ta buɗe ido ta ce, "Ni ma ban sani ba, please mu tafi gida." Kamar za ta masa kuka ta yi maganar, ya ce, "Yanzu baby, bari in yi magana da Umma sai mu wuce." Ta gyaɗa mishi kai kawai. Ya kwantar da ita a hankali yana kissing dogon hancinta. Sannan ya ce, "I love you." Lumshe ido ta yi, ta yi murmushi kawai. Zai tashi ta riƙo sa, murya can ƙasa ta ce, "Ina son shawarma." Ya koma jikinta ya shafa cikinta ya kwantar da murya ya ce, "Yanzu?" Daga haka ya miƙe ya fita ɗakin. Umma na kallonsa bayan ya shigo falon ta ce, "Kun je asibiti ne?" Ya ce, "A'a. Umma, lafiyar ta ƙalau da muka fito gida. Maybe kawai dai wani abu ne yake ɗan damunta, amma ba rashin lafiya ba ce." Umma dai ta taɓa baki ta ce, "Na ga alama ai."
Shi dai Ahmad kansa na ƙasa yana murmushi. Abu Turab ya miƙe ya ciro hoto a aljihunsa ya miƙa ma Umma. Umma tana amsa ta kalli hoton, sai kuma ta kalle shi ta ce su waye? Ya ce maman Jidda ce da kakarta. Umma na kallonsa da mamaki ta ce ina ka samu? Ya ce jiya mun je can wajen step mom ɗinta shine ta bamu. Umma ta ce ikon Allah, to ta gaya muku wani abu a kansu ne? Ya ce ba ta san komai ba, ta dai ba mu hoton kawai. Umma ta ce Allah sarki, amma abin zai yi wuya. Ta ina kake ga za mu fara yanzu? A hankali ya ce ban sani ba Umma, ni ma na ga da kamar wuya lamarin. Umma dai ta yi shiru can ta ce, to Allah ya kawo mana komai cikin sauƙi kawai. Zan ci gaba da ajiye hoton a wajena. Ya ce to Umma. Ta ce Allah ya sa a dace, ya ce amin. Ahmad dai sai kallonsa yake. Abu Turab ya shafa kansa yana kallon Umma ya ce za mu koma yanzu Umma. Umma ta ce to na hana ku koma ne? Na yi ta zuba maka ido ina son daga gudun ruwanka a kan karatunta. Na ga kamar baka san a saka maka ido ba. Gaya min me kake nufi da rashin barin ta koma makaranta. Ya yi shiru sai kuma ya sunkuyar da kai ya ce za ta fara Umma. Umma ta ce a haka ajiye ta kai ta kallo dai sha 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 kawai. Kai da baka yi karatun ba za ka kai matsayin da kake yau? An ce maka kowa ke karatun don aiki? To wallahi ka yi gaggawar mayar min da yarinya makaranta. A hankali ya ce to Umma. Sannan ya miƙe. Shi dai ya san iyakar to ɗin nan bakinsa kawai. Ɗakin su Maimun ya nufa ya buɗe ɗakin. Bacci ya same ta tana yi ya ƙarasa ya zauna kusa da ita yana shafa fuskarta. Ta buɗe ido da sauri, kama hannunsa ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, ba za mu tafi gida ba ne? Ya ce yanzu za mu tafi. Ya ɗago ta ya ɗau mayafinta ya miƙa mata ta amsa suka fito falo. Jidda ta gaida Ahmad ya amsa da murmushi fuskarsa ya ce ya jiki. Abu Turab ya kalle shi ya ce ba lafiyar ta ƙalau. Ahmad ya gyaɗa kai ya ce eh haka ne. Abu Turab ya yi wa Umma sallama. Jidda ta ƙarasa kusa da Umma ta durƙusa ta ce Umma za mu tafi. Umma ta ce to Allah ya tsare. Ki dinga daurewa kina cin abinci ko yaya ne. Kuma ki dinga kama jikinki ba wannan langwai-langwai ɗin da kike ba. Cikin sanyi ta ce to Umma. Umma ta ce Allah ya ƙara lafiya. Shi dai Abu Turab kallon Umma yake. Me yasa suke tunanin ba ta da lafiya? Jidda ta kalli Umma ta ce su Maimun fa. Umma ta ce sun je salon. Jidda ta ce Umma wai lambar mai turaren da kika siya ake tambaya ta. Umma ta ce wa ke tambayar ki? Murmushi ta yi ta ce wata mama ce maƙociyarmu ta shigo shekaran jiya shine ta ce ƙamshin ya yi mata daɗi. Ba ta lambar mai turaren. Umma ta yi dariya ta ce lallai kam ni ina zan riƙe lambar mai turare. Ki je ɗaki akwai wani kwantena na turaren ina tunanin akwai lambar mai turaren a jiki. Tashi ta yi ta fita ɗakin sai ga ta fito da ɗaya daga cikin kwantena ɗin turaren da ke ɗakin wanda a jiki aka rubuta S square. Tana kallon Abu Turab da ke tsaye ta ce, za ka min saving number a wayarka sai in ba mama please. Ya ciro wayar yana kallon ta ƙiris ya rage. Sannan ya ce, ai umarninki shi zan bi. Kawai ya kalli Umma sai maza ya shiru. A hankali ya ce shi kenan. Jidda ta mai da idonta kan kwantena ɗin ta lissafo masa lambar. Bayan ya yi saving ne ya ce ya gama. Mayar ma Umma kwantena ɗin ta sannan ta fito. Suka ƙara wa Umma sallama. Jidda na kallon Ahmad ta ce yaya Anti Ramla fa? Ya ce tana gida. Kin ƙi zuwa mana ai. Tana murmushi ta ce zan zo. Ya ce ai kam za ki zo kwanan nan. Ai ko babu niyya ma za ki zo. Ahmad ya raka su har bakin mota bayan Jidda ta shiga gaba. Yana kallon Abu Turab ya ƙasa da muryarsa ya ce, ka rage takura wa yarinyar nan ko kuma a ko kuma ku rasa bebi. Abu Turab ya kalle shi da mamaki ya ce wani bebi? Ahmad ya ɗaga kafaɗa yana murmushi ya ce sai mun yi waya. Daga haka ya shige gidan.